Jama'a.
Hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta tabbatar da mutuwar jami'inta da mota ta taka. Gwamnatin tarayya za ta sake fasalin gudanar da ayyukan masu haɗa magungunan gargajiya a ƙasar nan. Yayin da gwamnatin ke shirin sake fasalin masu maganin a ɓangare ɗaya, za ta ba da dama ga ɗaurarru wajen kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen 2023. Daga ƙetare, gwamnatin ƙasar Mali na tattaunawa da sojin hayar ƙasar Rasha don yaƙar 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta mallaki naka domin a gudu tare a kuma tsira tare. Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin labaran mu leƙa mu gano. Da yau muna 5 ga watan safar shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 14 ga watan Satumba shekara ta 2021 miladiya ko kuma Masihiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma labaran zai dora tare da ni Aminu Halilu Tudun Da. Rahotanni sun tabbatar da cewa akwai yiwuwar gwamnatin tarayya ta rasa kuɗaɗen shiga na harajin kayayyakin ƙawa na VAT sama da naira biliyan 92 daga wajen hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS ke samarwa. Ƙar jihohin ƙasar nan suka yi nasarar karɓar kuɗaɗen a cikin jihohinsu. A baya-bayan nan jihohin Lagos da Rivers sun shigar da ƙara a kotu da kuɗaɗen haraji na VAT da gwamnatin tarayya ke karɓa a jihohi, inda suka nemi kotu da ta sahale musu karɓar nasu ba tare da sun tafi asusun gwamnatin tarayya ba. Hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS na ɗaya daga cikin manyan hukumomin da suke samarwa da gwamnatin tarayya kuɗaɗen shiga, tare da hukumar hana fasa ƙwauro ta ƙasa Custom da kamfanin mai na ƙasa NNPC. A shekarar 2016 hukumar ta FIRS ta karɓi sama da biliyan 85 a matsayin ladan samar da haraji ga gwamnatin tarayya, yayin da ta karɓi sama da biliyan 100 a shekara ta 2017, kasancewar ta ɗaya daga cikin manya-manyan hukumomin ke tattara a ƙasar nan haraji mafi tsoka. To nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisar dattijai da ta amince masa ya ciyo bashin sama da dala biliyan 4 da euro miliyan 710. Cikin wata takarda da shugaba Buhari ya aike wa majalisar dattijai na ɗauke buƙatar da ta sahale masa rancen kuɗaɗen. Shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan ne ya karanta wasiƙar a zaman majalisar na yau Talata. Wasiƙar ta buƙaci majalisar ta amince da aro kuɗin kamar yadda ta amince aka ciyo bashin dala miliyan 125 a shekarar 2018 da 2020. A cewar wasiƙar, amincewar zai ba da dama wajen ci gaba da ayyukan raya ƙasa a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin samar da wani tsari da zai baiwa ɗaurarru damar yin zaɓe a kakar zaɓe mai zuwa 2023. Babban sakatare a ma'aikatar al'amuran cikin gida ta ƙasa Dr. Shu'aibu Belgore ne ya sanar da hakan ga manema labarai a yau Talata. Sai dai abin takaici, gidan yarin da ke ƙasar nan na fuskantar barazanar hare-hare daga ɓata gari. A cewarsa, wannan zai kawo tsaiko kan yadda ake baiwa jama'a damar ziyartar ɗaurarrun. Haka kuma ya ce duk da halin rashin tabbas da gidajen yarin ke fuskanta, za a san hanyar da za a bi a tabbatar da ɗaurarrun na da 'yancin yin zaɓe kamar yadda sauran 'yan ƙasar nan suke da shi. To a batun dai na ɗaurarru nan kuma, hukumar kula da gidan gyaran hali da tarbiyya na Kabba jihar Kogi ta ce ta samu nasarar kamo ɗaurarrun da suka tsere guda 114 cikin 240. Mai magana da yawun gidan gyaran halin Mr. Francis Enobore ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce tun bayan tserewar ɗaurarrun, shugaban hukumar kula da gidajen gyaran hali na ƙasa Halliru Nabaa ya ba da umarnin a binciko duk inda suke kuma su. A cewar sa, yanzu haka hukumar ta samu nasarar kamo guda 114 daga cikin ɗaurarrun da suka tsere cikin 240. Idan za a iya tunawa, a ranar Lahadin da ta gabata ne ɗaurarrun suka tsere daga gidan gyaran hali da tarbiyya biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai tare da buɗe gidan yarin da suka samu damar tserewa.
To daga batun ɗaurarru sai na lafiya, inda gwamnatin tarayya ta ce tana duba yiwuwar sake fasalin tsarin haɗakar masu haɗa magungunan gargajiya a kimiyyance ta hanyar zamani da masu sai da magungunan gargajiya na kai tsaye. Ƙaramin ministan lafiya Dr. Olurinde Adeleke Mamora ne ya haka a jiya Litinin a wani taron manema labarai da ya gudana ranar masu magungunan gargajiya ta duniya da ya gudana a ranar. A cewar ministan, gwamnati na aiki da ƙungiyoyi daban-daban na lafiya ga ƙasashen duniya da kuma sashen lafiya da kan ƙasashe domin ganin an samar da maganin cutar corona na bai ɗaya da wasu cututtukan ma masu yaɗuwa. Da yake nasa jawabin, babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta ƙasa Alhaji Muhammad ya akwai magungunan gargajiya 8,000 da ba a gama tantance su da za a iya amfani da su. To amma dai tun na lafiya ne, inda gwamnatin jihar Edo ta haramta ma'aikatan da ba a yi rigakafin corona ba zuwa wurin aiki. Haka ta haramta duk mutumin da ba a yi rigakafin ba zuwa wurin da jama'a ke taruwa. Babban sakatare a ma'aikatar lafiyar jihar Osamwonyi Ruwa ne sanar da kan ga manema labarai a yau Talata. Ya ce daga ranar 15 watan Satumba da muke ciki za a fara kama duk wanda ke yawo a cikin al'umma babu katin shaidar rigakafin. Ya kara da cewa dukkanin ma'aikatan gwamnati da ba a yi wa rigakafin ba za su fara aiki ne daga gida kamun a tabbatar an yi musu allura. Labaran ne daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To hukumar Karota ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar jami'anta a nan Kano sakamakon taka shi wata babbar mota ta yi a cikin jami'ar Bayero. Mai magana da yawun hukumar na Abilisi Abubakar na isa ne ya tabbatar da haka yayin da yake yi wa Freedom Radio ƙarin bayani.
To a wannan rana ta Talata 14 ga watan Oktoba shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 11:45 na safiyar wannan rana, muka samu kira daga 'yan uwa abokanan aiki waɗanda suke aiki a kan titin zuwa tsohon jami'ar Bayero a daidai kan jami'in ɗin hauren shanu. Akwai wani jami'inmu mai suna Zahraddeen Aminu Ismail Sagagi wanda wani mai babban mota ya taka. Sakamakon babban motar ya taho yana gudun wuce sa'a, saka ƙoƙarin tsaye da shi yake tsayawa, hakan har kai ya fita kan shi wannan jami'inmu na Karota mai suna Zahraddeen Aminu Ismail Sagagi. Bayan faruwar wannan al'amari, da taimakon jami'an Karota da taimakon jami'an kula da kiyaye afkuwar haɗari ta Road Safety, muka ɗauki wannan jami'i muka kai shi asibitin Murtala, inda likitoci suka tabbatar mana rai yayi halinsa.
Hukumar Karota ta jaddada cewa aikinta ne binciken kowace mota, musamman idan suna zarginta, don kiyaye shigowa wasu abubuwan da ba su dace ba nan cikin jihar Kano. To a nan kuma majalisar dokokin jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar da ta kori shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Abdulrazik Datti Salihi daga shugabancin hukumar. Shugaban majalisar Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ne ba taka bayan da ya gaza kare kansa gaban zauren majalisar bisa zarge-zargen da take masa na hana jami'an hukumar ƙasa da safaiwa baiwa majalisar bayanai. Matakin na zuwa ne bayan da ɗaukacin mambobin majalisar suka amince da a dakatar da shi, inda suka buƙaci gwamnati ta dakatar da shi nan da kwanaki 2 tare da kafa kwamitin wucin gadi da zai bincike Kano dalilan da suka sanya shi hana ba da rahoton.
To, masu yawa majalisa, kamar yadda aka tattauna a executive session da kuma committee of the whole, an samu shawarwari, kuma yanzu zan tabbare su ɗaya bayan ɗaya domin gida ya amince da su, sannan mu koma zama na dindindin domin tabbatarwa. Based on data da aka karanta and other attitudes of the chairman, da Kano tana na biyu a tattara kuɗaɗen shiga, yanzu ga shi mun koma na 16 ko sha kaza. So based on this, the House now resolved to recommend his removal from office within 48 hours.
A nasa ɓangaren, shugaban masu rinjaye na majalisa Alhaji Labaran Abdul Madari ya yi ƙarin haske dangane da hukuncin majalisar.
Wannan ya faru ne bisa wani aiki da aka ba kwamiti na wata doka da ake so a haɗa ta Consolidating and Codification Bill da mai girma gwamna ya kawo wannan zaure wanda ake ta ƙoƙarin haɗa kuɗin harajin da ake samu na wannan jiha a guri guda. Kwamitin nan suna cikin aiki suka karo da wata takarda wacce shi wannan ciyaman ya rubuta, wacce yake cewa kar a ba da kowace irin takarda ko document da ya shafi harkar tattara kuɗin haraji na wannan jiha, kuma kar a ga 'yan majalisar dokoki. To wannan abu sai zama ya yi karo da section na 128 na kundin tsarin mulkin Najeriya kuma 129. To bisa wannan ne majalisa ta kira shi don mu tabbatar da cewa shi ya rubuta.
Haka kuma majalisar ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta gyara wata gada da ta karye a yankin ƙaramar hukumar Rogo. Kiran ya biyo bayan ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Pharmacy Magaji Ɗahir Zarewa ya gabatar a zaman majalisar na yau, inda ya ce gadar na da matuƙar muhimmanci kasancewa ta haɗa ƙananan hukumomi da dama, kuma gyaranta zai sauƙaƙa harkokin sufuri.
Idan za ka tafi garin Falgore daga Rogo, akwai gadoji guda biyu. Gada guda ɗaya an sabunta ta shekara ta 2019. Gada ta biyu, tun da aka yi aikin hanyar nan shekara 20 kenan da suka wuce, ba a sabunta ta ba. To ita ce wannan karye. Wannan gari na Falgore babban gari ne wanda ya yi boda da jihar Katsina da jihar Kaduna. Idan za ka zo Rogo daga garin Falgore ko za ka zo Kano daga garin Falgore, yanzu sai ka yi zagaye ka shigo ta jihar Katsina ko ka zagayo ka shigo ta jihar Kaduna, ya danganta da hanyar da ka zaɓa. Idan
Wakilinmu na majalisar Auwal Hassan Fage ya rawaito cewa majalisar ta karɓi rahoton haɗin gwiwa na kwamitin hukumar ilimin bai ɗaya SUBEB da kwamitin ƙananan hukumomi da masarautu kan tantancewa da kuma naɗin sabbin sakatarorin ilimi a ƙananan hukumomin jihar Kano. To nan kuma batun ilimi, gidauniyar tallafa harkokin ilimi a nan Kano ta Da'awa Educational Support Foundation ta ce wajibi masu hannu da shuni da ma sauran ɗaiɗaikun al'umma su taimaka a ɓangaren ilimi domin samun nagartacciyar al'umma. Shugaban gidauniyar Injiniya Yusuf Da'awa ne ya bayyana hakan lokacin da suke raba tallafin kayan karatu ga ɗaliban firamare da na sakandare a nan Kano. Ya ƙara da cewa makasudin rabon kayan karatun shine halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki a yanzu.
Ilimi yana cikin wani hali a nan arewa, musamman ma jihar Kano, wanda a kwanakin nan baya an ce yaran da suka ko ina shaye-shaye a Najeriya, ina jin jihar Kano ita ce ta biyu. Bisa la'akari da wannan, za ga cewa rashin ilimi yana taka muhimmiyar rawa wurin kawo irin waɗannan abubuwa koma baya. Mun yi amfani da ƙungiyoyi na marayu da marasa ƙarfi a unguwanni, tunda nan ƙaramar hukumar birni muka la'akari.
A nasa jawabin, wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Sheikh Yahaya Shehu Mai Mota, jan hankalin jama'a ya yi wajen ganin sun tallafa ilimi domin gina al'umma ta gari.
Wannan gudunmawa da wannan bawan Allah ya gaskiya yana da kyau su ma sauran waɗanda suke masu hannu da shuni da wanda suke da dama, kowa gwargwadon yadda zai iya a tallafa wa al'ummar mu, musamman yara marayu da kuma yaran da iyayensu ba su da ƙarfi, domin ilimi shine yake gina al'umma, shi yake gyara al'umma, shi yake
Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana da tallafin sun bayyana farin cikinsu da kuma godiyarsu a kai.
Ina nuna farin ciki kuma ina godiya. An ba mu littattafai da biro da fensir da kilina.
Na gode, na gode, Allah ya biya, Allah ya sa ya faka.
Mu dai za mu yi godiya, an gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗawa, Allah ya sa mu ma mu ne masu rabawa.
Wakilinmu Mustapha Muhammad Kan Karofi ya rawaito cewa ɗalibai 500 ne suka ci gajiyar tallafin. To nan kuma Bankin Duniya ya ce sauyin yanayi zai sanya kimanin mutane miliyan 86 da fito daga Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma yin hijira a nan da shekara ta 2050. Haka kuma bankin ya ce tsakanin wannan shekara akalla mutane miliyan 216 ne za su zama 'yan gudun hijira a duniya sakamakon ɗumamar yanayi. Wannan na ƙunshe a cikin wani rahoto na musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a jiya Litinin. Daga Zamfara kuma, wasu 'yan bindiga sun ƙone gidan shugaban majalisar dokokin jihar Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya a ƙaramar hukumar Zurmi. Shugaban kwamitin harkokin tsaro na majalisa Alhaji Abdullahi Shinkafi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. A cewar sa, 'yan bindigan sun shiga yankin ne tare da cinna gidajen wuta, ciki har da gidan shugaban majalisar. A cewar sa, harin nasu ya zo ne sakamakon yadda sojoji suka buɗe musu wuta a 'yan kwanakin nan, musamman ma a yankin na Zurmi. Shugaban kwamitin Alhaji Abdullahi Shinkafi bai yi ƙarin haske ko kan an rasa rayuka da sanadiyar wutar ba, amma ya ce tuni gwamnatin jihar ta da umarnin kai ɗaukin gaggawa. Gwamnatin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta UAE ta saka sunayen 'yan ƙasar nan mutum shida a cikin mutane da ke tallafawa ayyukan ta'addanci ta hanyar ba su kuɗaɗe.
Hakan ya biyo bayan gudanar da ƙudurin doka na 83 na shekara ta 2021 da Majalisar Ƙolin ƙasar ta gabatar da ke saka idanu da bayyana masu tallafawa ayyukan ta'addanci. Jaridar Al Arabiya ta rawaito daga cikin 'yan Najeriya da aka saka sunansa a cikin masu tallafawar sun haɗa da Abdulrahman Ado, sai Salihu Yusuf da Adamu, Salihu Yusuf Adamu da Bashir Ali Yusuf da Muhammad Ibrahim Isa, sai Ibrahim Ali Alhassan da Siraju Abubakar Muhammad. A bayan shekara ta 2020 ƙasar ta Daular Laraba ta hukunta tare da ɗaure 'yan ƙasar nan shida sakamakon tallafa ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Boko Haram da kuɗaɗe. Daga ƙetare kuma, gwamnatin sojin Mali na tattaunawa da sojojin hayar da ke ƙasar Rasha domin ɗaukar su aikin taimaka a ƙasar samar da tsaro wajen yaƙar 'yan ta'addan da suka addabe ta. Rahotanni sun ce yanzu haka hukumomin ƙasar na tattaunawa da kamfanin Wagner domin samar da dubban sojojin hayan da za su yi yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. Kakakin ma'aikatar tsaron Mali bai musanta wannan yunƙuri ba, sai dai ya ce zuwa wannan lokaci babu wata yarjejeniya da aka ƙulla. Da ya ce wannan yunƙuri na iya haifar da matsala a dangantakar tsakanin Faransa da Mali, musamman ma ganin yadda Rasha ke faɗaɗa ikonta a yankin. Tun daga shekarar 2013 ƙasar Faransa ta tura dubban sojojinta tare da jiragen yaƙi zuwa Mali da kuma yankin Sahel domin yaƙar 'yan ta'addan da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ƙungiyar ISIS. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana ɓacin ransa da tsaikon da ake samu wajen gudanar da zaɓen da kuma mayar da mulki ga fararen hula tare da sakin 'yan ta'addan da ake tsare da su a matsayin musaya da mutanen da aka yi garkuwa da su. Ƙarshen labaran kenan. Ina da zan ɗau sport yanzu. To yanzu kuma sai labarin wasanni.
Kwamitin kula da gasar cin kofin mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ya ce ya shirya tsaf domin gasar a gobe Laraba a birnin jihar Legas. Shugaban kwamitin Kennedy Akande ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a yau. Kwamitin ya ce filaye biyar ne za a yi amfani da su a gasar wanda suke ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro kuma sauran jami'an da ke kula da gasar. Ƙasashen da za su fafata a gasar sun haɗar da ƙasar Afirka ta Kudu da Kamaru da Ghana sai kuma ƙasar Mali da Morocco da kuma Najeriya. A wani labarin, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, Kennedy Boboye, ya ce dole sai ƙungiyar ta ƙara zage dantse wajen ganin ta kai zagaye na gaba a gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Afirka CAF. A ranar Lahadi ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta doke ƙungiyar CR Belouizdad a gasar da ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United da Enyimba da Bayelsa United da kuma Rivers United ne suke wakiltar Najeriya a gasar. Idan muka tsallaka fagen tennis, zakaran ɗan wasan ƙasar Burtaniya Andy Murray ya ce nasarar lashe gasar US Open da matashiyar 'yar wasan ƙasarsa Emma Raducanu ta yi zai ƙarfafa wa mutane da dama gwiwa wajen shiga harkokin wasanni. Raducanu mai shekaru 18 ta zama mace ta farko 'yar asalin ƙasar Burtaniya ta lashe gasar tun bayan shekaru 44, inda ta doke Leylah Fernandez a wasan ƙarshe a makon da ya gabata. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
To yanzu kuma sai jerin rahoton na yau. Inda wani bincike ya nuna cewa duk shekara manoma a ƙasar na asarar kaso 30 cikin 100 na amfanin da suka shuka sakamakon ƙwari da tsutsotsi. Wannan dalili ne sanya manoma ke amfani da magani iri-iri domin alkinta amfanin gonar. Wakiliyarmu Fatima Muhammad Adamu ta yi nazari kan illolin da ke tattare da yin amfani da sinadaran wajen adana amfanin gonarsu.
A duk lokacin da amfanin gona ya zo gida, akwai buƙatar neman hanyoyin da ya kamata a adana shi zuwa wani lokaci. Sai dai ƙarancin ilimi ko kuma jahiltar hanyoyin zamani da ake bi wajen adana amfanin gonar ya sa manoma ke laluban sinadarin da ya dace su yi amfani da shi wajen adana amfanin su. Haka kuma rashin sanin yadda ya kamata a yi amfani da sinadaran kan haifar da matsaloli ga abincin da ake adanawa. Freedom Radio ta tattauna da wasu manoma a nan Kano game da hanyoyin da suke bi wajen adana amfanin gona.
Hanyoyin da muke amfani da Su ne. To wajen amfani da magungunan, mutane ko manoma suna ajiye kamar wake da kuma 'yan kasuwa masu siya ɓoyewa na ajiya suna da wannan fiya-fiyan, ana ce masa DD Force. Akwai kuma hanya wacce take mai kyau tafi inganci, ita ce ta a samu dai galan irin kamar na mai wanda yake zuwa ana sawa.
In na yi so na kawo amfanin gona na, ina ajiye wasu kuma ina iya amfani da wasu a lokacin in biya kaina buƙata ta hanyar saida. Da farko, idan mutum ya kawo amfaninsa gida ko kafin ya kawo amfaninsa gida, muddin zai iya tanadar gundama da zai ajiye shi, kamar irin katako, irin kamar na karan gado haka a jera, saboda kar ɗan danshin gurin ya dinga taɓa shinkafar da za ta kai ga ta lalace ta yi ruma.
Ko yaya ya kamata manoman su adana hatsinsu? Dr. Munir Abdulmumini Yawale malami ne a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Wudil, ya ce rashin yin amfani da dokokin sinadaran ke sabbaba matsala.
Idan kuma aka zo za a ajiye shi, kowane magani na sinadari wanda ake adana magunguna yana da recommendation nasa, misali adadin sinadarin da za a amfani da shi ga yawan amfanin gonar da za a sa. Saboda haka dole mu kiyaye, idan aka zo aka sa yayi yawa, to dole zai iya haifar da wata matsala a gaba. Hakan nan kuma idan yayi kaɗan ma, kila ba zai yi aikin da ya kamata ba. Na biyu kuma, shi kowane magani sinadari na ajiye amfanin gona yana da expiration date, wato lokacin da a ce ya gama aiki. Wani misali idan aka sa shi yau, zai kama wata 3 ko wata 6 ko shekara 1 kafin a ce ya gama aiki. So idan aka samu matsala aka ce an yi amfani da amfanin gonan nan kafin lokacin da wannan sinadari bai gama aiki ba, to zai iya haifar da matsala ga lafiyar ɗan adam.
Dr. Munir Yawale ya kuma ce yana da kyau sanya sinadaran su ɗauki matakan kariya domin gujewa afkuwar haɗari ga lafiyarsu.
Wajen saka shi amfani, ana buƙatar duk wanda zai aiki na wajen sa wannan magani kasance ya ɗauki matakai na kariya ɓangaren rufe hannunsa, ya rufe hancinsa, ya rufe jikinsa, ya amfani da glass, domin ina faruwa da yawa a lokacin da ake ƙoƙarin saka wannan sinadari ga amfanin gona, sai ga cewa wanda ke wannan aiki ya samu matsala, domin suna da ƙarfi kuma suna da haɗari ga rayuwarmu.
Dr. Munir ya ce akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su wurin adana amfanin gona ba tare da an yi amfani da sinadarai ba, kamar adana su a wuri mai sanyi da dai sauransu. Fatima Muhammad Adamu, Freedom Radio.
To daga dai labaran wasannin, yanzu haka ana ci gaba da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United da Young Boys ta ƙasar Switzerland. Inda zaka ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya riga ya sa tawagar ta Manchester United a gaba da minti 13 da fara wasan bayan samun taimako daga hannun ɗan wasa Bruno Fernandes. Inda a minti na 35 Aaron Wan Bissaka daga ƙungiyar ta Manchester United ya samu katin kora na ja, wato red. Sai dai kuma a minti na 66, wanda bayan juyowa hutun rabin lokaci, ɗan wasa Nicolas Ngamaleu bayan samun taimako daga hannun ɗan wasa Silvan Hefte ya ramawa tawagarsa ta Young Boys ƙwallon da yanzu haka ana 1-1, wato kunnen doki a minti na 80. Yayin da wasa tsakanin Sevilla da FC Salzburg shi ma ake minti na 79 a wasa 1-1, inda ɗan wasa Luka Sucic da bugun daga kai sai mai tsaron raga sa tawagarsa ta Salzburg a gaba a minti na 21. Yayin da bayan dawowa hutun dab da za a tafi hutun rabin lokaci ta ma Sevilla ta biya bashi a minti na 42 ta hannun ɗan wasa Ivan Rakitic, shi ma da bugun daga kai sai mai tsaron raga. To nan kuma a jiya ne gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar cewa daga yanzu ba za a kuma sayar da fili ba ko ba da hayar gidaje ba sai da sanin gwamnati ko dagaci ko kuma mai unguwa. Cikin wata sanarwa da kakakin sakataren gwamnatin jihar Kano Musa Tanko Muhammad ya fitar, ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne saboda inganta tsaro a faɗin jihar. Kan haka wakilin Bilal Nasiru Ma'azu ya haɗa mana rahoto a kai.
Muhammad ya ce matakin na tafiya ne kafa da kafa da gwamnatin tarayya domin inganta tsaro, ganin yadda arewacin ƙasar nan ke fama da matsalar tsaro. Wasu mazauna Kano da muka zanta da su sun bayyana mana ra'ayoyinsu game da wannan mataki da gwamnatin ta jihar Kano ta ɗauka.
Me isa abin da isa saboda ɓata gari da ake nema ake samu ya kama maƙoci ba na arziki, baka san halinsa ba. Yawwa, wani yare ba naka ba ne, wani hali ba naka ba ne. To haka yi min daidai, wallahi min daɗi wani doka da suka yi. Alhamdulillah, an gode masa, Allah ya saka masa alheri.
A ni wannan doka da gwamnati ta yi, ni sai in ce ma Allah ya mata albarka don ta kyauta.
Kamar me yasa?
Abin da ya sa saboda ana zama da ɓata gari. Yanzu akwai gidan da ni aka yi rabon gadonsa na marayu ne, sai aka sami wani ɓata gari ya zo ya zauna a ciki, ashe ɗan Boko Haram ne. Shi ne aka zo aka rushe masa gida, kuma gidan na marayu ne. To ka ji abin da ya ɓata ba a ji daɗin abun ba.
Shi ma wani dillali da muka zanta da shi ya bayyana cewa matakin bai musu daɗi ba, duba da irin yanayin da za su iya tsintar kansu a ciki.
Sassautawa mutane sakamakon mu dillalai ne. In aka ce sai da sanin gwamnati akwai matsala, domin mu za mu zauna ba abin da za mu yi kenan, tunda mu dillalai ne, mu muke ba da hayar gidajen nan ko filayen nan. Ya kamata gwamnati ta ɗan kawo wani zaɓin.
Alhaji Isyaku Awwal, wanda shine darakta a Zanko Properties da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin haske game da matakin da gwamnatin ta ɗauka.
To wannan tsarin mun yi shi, amma saboda mu wato ko in ce baƙa fata ko in ce 'yan arewa muna da matsala wayewa akan abu ina aka fito da shi. Kowa sai ga son zuciya. To yanzu misali kamar yanzu da za a zo mai unguwa ina nan unguwarsa ce, ko dagaci ina nan garinsa ne, ko hakimi ina nan, za a zo a ɗaga fili a sayar miliyan 50, miliyan 100, amma dillali ya samu miliyan 1, miliyan 2. Wato matsalar guda biyu ce, da gun dagatan da gurin su dillalan. Dillali ina ƙyashin ya je ɗauki ₦100,000 i ba mai unguwa, gani ki don me zai bashi, ina zaune ko ya bashi 100,000 i buga sa ya sa masa hannu. Kai wannan matsalolin da yawa da mutanen mu ba sa fahimta. Sannan su kuma daga ce da masu unguwanni su ma da irin tasu matsalar. Matsalar su kuma shine idan yanzu a ce za a ai da hanau garman nan. Saboda haka yanzu da a ce an zo an yi harka a garin ka baka ba san an yi ba, gara a cinikin miliyan 100 a je a baka ₦10,000 ma ka sa ka san an yi ya fi. To su ma daga can yawanci abin da suke firgita dillalan.
Dillalan sun kuma buƙaci gwamnatin ta sanya shugabanninsu cikin tsarin domin samun nasarar shirin. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.
To wani marubuci da ke nazartar dokokin ƙasar nan ya ce abin da ya sa jihar Kaduna ta fi jihar Kano tara haraji shine ƙin bayyana kuɗin ga hukumomin da abin ya shafa. Malam Usman Ali ne bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na Freedom Radio da ya duba kan yadda jihar Kano za ta gyara. Wakiliyar mu Hafsat Abdullahi Ɗanladi na da ci gaban rahoton.
Malam Usman Aliyu ya ce abin mamaki ne a ce jihar Kano ta yi baya a ɓangaren tara kuɗaɗen harajinta, da hakan ke nuni da cewa kuɗaɗen da take samu na zuwa inda bai kamata ba. Ya ce idan aka yi duba da irin harajin da jihar Kano ke tarawa a ɓangaren kasuwanni da masana'antu, ba za a taɓa haɗa ta da jihar Kaduna ba. Malam Usman Aliyu ya ce da ana saka kuɗaɗen a cikin asusun gwamnati kamar yadda sauran jihohin ke yi, da jihar Kano ce kan gaba wajen samar da kuɗaɗenta.
Idan aka ce wani ya fi ka haraji, to kaga kenan abin da ake nufi kai matakan da kake ɗauka watakila ba su kai nashi ba, tunda ana ganin cewa kamata ya kafi shi. To abin da wannan yake nuna kamar yana nuna cewa ita kamar jihar Kano matakan da take ɗauka na karɓar haraji ba su isa ba, kamata ya ta ƙara ƙaimi, domin bai kamata a ce kamar jihar Kaduna ta wuce Kano ba, alhali da Kano ta fi ita wannan Kaduna ba.
Ya ƙara da cewa kamata ya gwamnatin tarayya ta ci gaba da karɓar harajin VAT maimakon barinsa a hannun gwamnatocin jihohi. Sai dai ya ce alhakin hakan na kan mahukunta da abin ya shafa, la'akari da yadda gwamnatin tarayya ke tara haraji.
Wancan haraji na VAT shi kuma da ake magana an ce gwamnatin jiha ita za ta ci da gaba da karɓarsa, zai haifar da karɓar haraji da yawa, a karɓa a wata jihar kuma a karɓa a wata jihar. Sannan kuma zai haifar da ragewar kasan ƙananan hukumomi, domin yawanci jihohin da suka fara yanzu dokar harajin bai fi kaso 5 zuwa kaso 30 suke ba wa'annan jihohi ba. To kaga saɓanin yanzu da suke samun kasan na gwamnatin tarayya mai yawa, kuma sannan zai sa jihohin su kankin kansu wasu da dama ba za su iya samun kuɗin da za su iya ciki gaba da gudanar da gwamnatocinsu ba, saboda ba za a iya samun VAT ɗin, harajin VAT ɗin da zai ishe su ba kamar yadda suke karɓa yanzu a gwamnatin tarayya ba.
A jiya ne dai Majalisar Dokokin Jihar Kano ta aike da sammaci ga shugaban hukumar tara haraji ta jihar Kano biyo bayan wani rahoto da wata ƙungiya ta fitar da ke cewa jihar Kaduna ta fi jihar Kano tara kuɗaɗen haraji. Haka kuma a zaman majalisar na yau, bayan yi masa tambayoyi, majalisar ta roƙi gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya tumɓuke shugaban daga muƙaminsa. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.
To mu leƙa mu gano kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Nigeria.
Duk lokacin da kake sanyi da majina, ingantaccen magani, ingantaccen taimako daga sanyi da majina. Duk inda ka tafi, duk.
Aha! Procold na da paracetamol da kuma phenylephrine, magani mai sokaka daga sanyi da majina cikin minti 20. Procold ta kamfanin Orange Drugs Limited. Idan alamomin suka ci gaba bayan kwana 3, ka tuntuɓi likitanka. Procold, ingantaccen magani.
To grow a business in Nigeria, your connections have to be strong. And I'm not talking about some godfather in the villa or plugs in the corridors of power. No, it's the small everyday connections like how quickly do you address customer queries? How effectively do you track your staff progress? Yeah, that's the kind of connection we're talking about. And to be that connected, you need a reliable partner like Airtel Business.
That's right. With Airtel Business, you enjoy reliable, unlimited fixed internet that keeps all your business connections seamless. You also enjoy 24/7 dedicated care lines. Contact Airtel Business at ng.airtel.com today. Airtel, the smartphone network.
Musa, me kake nema a cikin kicin?
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyina, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
A san mutum a san cinikinsa. Vitafoam, hakika muna tare da ku a kowane mataki na rayuwar nan tamu. Kana buƙatar cikakkiyar natsuwa ka sakata kawala? Vitafoam mu ne amsa. Ki samu natsuwa a lokacin da kike tsaka da laulayi da tunanin samun farin ciki na samun karuwa da kuma cikakkiyar natsuwa da nishaɗi. Idan kika fara amsa sunar uwa a duniyar nan tamu.
Wannan rahoton na school expenses minti nawa ne?
A dunkule kayayyakin katifunmu na Vitafoam suke jimurin ba da annashuwa da cikakkiyar natsuwa yayin gudanar da ayyukanku na ofis ofis.
School expenses 2.5, duniya lafiya. Gumin Miyetti.
Haka a motocinku, Vitafoam muna saka ku a cikin kyakkyawar yanayi da nishaɗi, musamman a duk lokacin da kuke zaune kuke ƙoƙarin karin kumallo da iyalanku.
Gumin Miyetti. Okay, weather.
Mun tsaya ne da ku a koda yaushe tun daga farkon rayuwar nan har zuwa ƙarshen ta.
Ɗaya. Fine.
Tabbas baka da haufi matuƙar ka gwada da kayayyakinmu na Vitafoam. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai son nagarta da aminci yana tare da kayan Vitafoam a koda yaushe. Kai dai maza garzaya sassa daban-daban wajen dillalanmu ko a tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo wato www.vitafoamng.com domin sayan kayayyakinmu. Vitafoam, kyakkyawan fasahar more rayuwa.
Baba sai mini mai kyawun ran da za a yi aure na.
To barkamu da dawowa labaran mu leƙa mu gano kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shugaban hukumar kula da asibitocin masu zaman kansu na jihar Kano ya ce wajibi ne a saka idanu tare da kula da harkokin lafiya don kauce yin kitso da kwarkwata. Usman Tijjani ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Duniyar Mu a Yau da tashar Freedom Radio da duba akan hakan. Wakiliyar mu Aisha Sabala na da ci labarai.
Shugaban hukumar kula da asibitocin masu zaman kansu Dr. Usman Tijjani Aliyu ya ce, kasancewar lafiya na buƙatar kulawa, hakan ya sanya aka samar da hukumar tasu wanda a duk ƙasar nan daga jihar Legas sai jihar Kano ake da su. Yana mai cewa sau da dama hukumar tasu takan yi ziyarar bazata don duba ingancin asibiti da tsaftarsa, wanda a mafi yawan lokuta sukan kama ma'aikatan da ba su da inganci kuma suna ɗaukan matakin da ya dace. Dr. Aliyu ya ce wani lokacin suna samun wasu asibitin da ba su da rijista da hukumar tasu, inda suke ɗaukan matakin gaggawa don gujewa afkawa matsala a lafiyar al'umma.
Gamu gamu daga guri kaza muke, ko ka iya gaya mana kai waye? Tunda mun yana ba da magani mun ɗauka nasu ne. Kuma kaga ta zo tana duba mutane a matsayin likita. So abin da nake nufi, irin wayannan abubuwan in an fita ana samu a wasu asibitocin. To kaga duk laifuffuka ne manya da dole sai ka tsaya asibiti. Eh, saboda wannan abun ai cuta ne ga al'umma.
Ake.
A nasa ɓangaren shi ma wanda ya kasance a cikin shirin, Nasir Ibrahim Mai Ƙarfi, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya da ungozoma, ya ce sau da dama ana samun wasu hukumomin suna siyasantar da lamarin wajen ɗaukar ma'aikata kara zube, hakan yasa suke sanya idanu har da makarantun harkokin lafiya. Yana mai cewa akwai matsala da ake samu daga ma'aikatan su riƙa aiki a fannin da ba su da ƙwarewa a kai.
Hukumomi da na gaya ma. To sai mun tabbatar mu a kungiyance cewa irin mutanen da za su je da a ba su aiki a irin wayannan pharmacy suna da wannan takardu sannan za a ba su.
Yau 5 Safar.
Sannan hatta wuraren da ake yin aikin muna da hannu a kula da cewa ina ya cancanta mutum ya je aikinsa. Misali, ba za ka ɗauko wanda ya je karatun kula da haƙori ka kai shi gurin mai kula da mai karɓar haihuwa ba.
Sakataren ƙungiyar ma'aikatan lafiya da ungozoma, Comrade Musa Ibrahim Amadu, da shi ma ya kasance guda daga cikin mahalarta shirin, ya ce matsalar da suka fi fuskanta ta fi yawa a ɓangaren masu haihuwa, wanda da yawansu ba sa zuwa asibitin lokacin da ya kamata har sai sun galabaita.
Da irin wannan ne ya faru, sai ki ga an kirawo a ce za a karɓi haihuwar a gida, kwana 2 3 ɗaya ki fitowa. To ba da time za a zo asibiti sai ki ga mahaifar ta fashe, amma ya mutu. Akwai wanda ma har kotu na je aka ce ma laifin mu.
Masanan sun yi kira ga masu asibitocin masu zaman kansu da su riƙa sanya idanu wajen tsaftace shi da samar da nagartattun masu kulawa da marasa lafiya don inganta fannin. Aisha Sani Bala, Freedom Radio.
To a yayin da yara ke komawa makaranta a zangon karatu na farko, iyaye na kokawa dangane da ire-iren kashe kuɗin da za su fuskanta daga makarantun. Wannan da ya haɗa da tilasta musu sayan littattafai a makaranta da siyan kayan makarantar da makamantansu. Wakiliyarmu Shamsiya Faruk Bello ta yi duba kan wannan tare da haɗa rahoto a kai.
Wani al'amari da ke ciwa iyaye tuwo a ƙwarya shine yadda wasu makarantu, musamman masu zaman kansu, ke mai da iyaye saniyar tatsa da zarar an ce lokacin komawa makaranta yayi. Makarantun dai na fito da tsirfa iri-iri, kama daga ƙarin kuɗin makaranta zuwa tilasta siyan littattafai a makaranta ko kuma kayan sawa, har ma a ce ba za su ci abinci a gida ba sai a makaranta. Wannan abu kuwa ba wai ana ba da su kyauta ba ne, kuɗaɗe ne tsububu ake karɓa daga hannun iyaye. Wasu iyayen dai na ganin bai kamata a tilasta musu siyan littattafan a makarantun ba, la'akari da ana sayar da su a kasuwa. Haka kuma sun ce mafi yawa makarantun na zabga kuɗaɗen da suka wuce kima kafin sayarwa da iyaye.
Kan harkar school fees, musamman idan an koma makaranta, malamai za su ce lallai lallai za a ce sai an sayi textbooks a makaranta.
To kamar wata makarantar za su ce sai school bag, sai an samu black, takalmi black. To kin ga irin wannan suna ɗora wa iyaye wahala.
Wasu masu makarantu masu zaman kansu a nan Kano sun ce a baya suna karɓa, sai dai da suka lura da halin da ake ciki suka janye.
Wanda yake so ya siya a makaranta ya siya, wanda baya so ya siya a makaranta shi mu nuna mai sample irin wanda muke buƙata original.
Tsarinmu wajen siyan littattafai, muna da littattafai a makaranta amma kuma zaɓi ne.
Takurawa mu ce lallai sai an siyi littattafai a nan makarantar mu, kuma ba ma takurawa mu ce sai an siyi uniform a nan makaranta ko takalmi ko jaka ko wani abu makamancin wannan.
To sai dai ƙungiyar makarantu masu zaman kansu a nan jihar Kano cewa ta yi ko kaɗan baya cikin tsarin hukumar sayarwa da iyaye kayan makaranta ko littattafai, a cewar shugaban ƙungiyar a nan Kano, Malam Muhammadu Adamu, wanda ya ce ba za su lamunci wannan ba.
A cikin dokokin da gwamnatin jihar Kano wanda muka karɓa a hannun private schools board suka gindaya mana a yadda za a tafiyar da harkar makarantu masu zaman kansu, an gaya mana akan cewa da sayan uniform da sayan littattafai duk wayannan abubuwa ne wanda iyaye suna iya zuwa ko ina su je su.
Ita kuwa hukumar kula da makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano cewa ta yi wannan ya saba dokokinta, inda shugaban hukumar Alhaji Musa Abba Ɗankawu ya ce duk iyayen da suka ci karo da irin wannan matsala to su yi sauri su sanar da hukumar domin ɗaukan matakin gyara.
Ta samar da a shekara ta 2014 domin ta kula da harkokin makarantu masu zaman kansu, ta kare mutuncin iyayen yara da ɗalibai 'yan makaranta, su ma masu makarantun a ba su daman su a bisa doka yadda gwamnati so su bi ka'idojin gudanar da harkar ba da wasu domin ci gaban ilimi a jihar Kano.
Iyaye dai na fatan masu makarantu a nan Kano za su ringa sauƙaƙa musu don a gudu tare a tsira tare. Shamsiya Faruk Bello, Freedom Radio.
Ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders ta ce ko kaɗan ba ta tare da Sheikh Ahmad Gumi kan matakin da gwamnatin tarayya ke ɗauka na ragargazar 'yan ta'addan da suka hana jihohin Arewa sukuni. Mataimakin shugaban ƙungiyar Alhaji Hussaini Yusuf Bosso ya shaida wa Freedom Radio cewa su kam suna goyon bayan gwamnati kan ɗaukar matakan kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Daga Minna, Nuruddin Isyaku Daza na ɗauke da cikakken rahoton.
Alhaji Hussaini Yusuf Bosso, wanda ya yaba kan matakan da gwamnati suka shimfiɗa kwanan nan, ya ce sun yi Allah wadai da kalaman da Dakta Ahmad Gumi ke yi kan ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'addan. Ya ce ra'ayin malamin na baiwa ƙabilar Fulani kariya ya saba da nasu a matsayinsa na ƙungiyar al'ummar Fulani.
Ya za ka yi sulhu da barawo? Kana iya sulhu da Boko Haram don suna da manufa su, amma ba ka iya sulhu da barawo. To gashi nan barayin ga mayaudara ne, wasu sun shiga in Fulani ne bai lajewa wanda bai da komi, wanda muka sani ya ɗauki sanda ya yi kiwo wata 5 a baji dan maraki, sai ya je rana guda ya koro nage 1000, sai a baji nage 100. Ya za ka yi da wannan? Ya kake tsammani ya dawo cikin jama'a?
Mataimakin shugaban ya ci gaba da yin kira ga gwamnati na kada su saurari malamin da su ci gaba da faɗaɗa lugudan wutan da suke yi a Zamfara zuwa sauran jihohin da ke fama da matsalar ta tsaro.
Yanda aka yi a Zamfara, Kaduna ta yi haka, Katsina ta yi haka, ya kamata su yi wannan abun lokaci guda. Amma Zamfara a yi operation sannan su ƙare su je Sokoto, ana ba su dama su je su ɓoye. Ya kamata a yi taci bai ɗaya.
Hussaini Bosso, wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗalibin mahaifin Dakta Ahmad Gumi, ya shawarci malamin da ma dukkanin masu irin ra'ayinsa na su daina alakanta kansu da 'yan ta'addan domin tsare mutuncin gidansu, inda ya kuma ce babu hujja da za ta zamto kariya ga wanda ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa ba bisa haƙi ba. A ƙarshe ya shaida wa Freedom cewa ko da yaushe a shirye suke na baiwa gwamnati dukkanin goyon bayan da take buƙata na ganin an kawo ƙarshen matsalar. Martanin ƙungiyar bai rasa nasaba da ƙorafe-ƙorafen da malamin ke ta yi kan gudan wuta da a yanzu dakarun tsaro ke wa 'yan fashin dajin. Daga Minna, babban birnin jihar Niger, Nuruddin Isiyaku Daza, Freedom Radio.
To an gaishe ka Nuruddin, yanzu kuma hasashen masana yanayi yadda gari zai iya kasancewa a gobe idan Allah ya kai mu.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a safiyar gobe hadari da kadawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 21, daga baya ya sauya zuwa cida a ma'aunin Celsius 25. Kaduna yayyafi da kadawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 21, daga baya ya karu zuwa 24 a ma'aunin na Celsius. Katsina hadari da cida za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga baya rana ta haska a ma'aunin Celsius 26. Abuja hasken rana za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga baya yanayi ya ƙaru zuwa 25 a ma'aunin Celsius tare da kadawar iska. Lagos washewar sararin samaniya tare da kadawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 24, daga baya ya sauya zuwa hadari da kadawar iska a ma'aunin Celsius 22. Kuma tsallaka jamhuriyar Nijar, Maraɗi da washewar sararin samaniya tare da kadawar iska a ma'aunin Celsius 24, daga baya yanayi ya karu zuwa 27 a ma'aunin Celsius. Muhammad Abba Abdullahi, Freedom Radio.
To daga ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha kashi a hannun Young Boys da ci 2-1, wanda yanzu haka an riga an tashi an kammala wasan. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta tashi wasa 1-1 da FC Salzburg. Wanda da haka labaran suka kammala, sai dai kan sallama kun ji cewar hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta tabbatar da mutuwar jami'inta da mota ta taka.
Ɗan shanu akwai wani jami'inmu mai suna Zahraddini Aminu Ismail Sagagi, wanda wani mai babban mota ya taka. Sakamakon mai babban motar ya taho yana gudun wuce sa'a.
Gwamnatin tarayya za ta sake fasalin gudanar da ayyukan masu haɗa magungunan gargajiya a ƙasar nan, inda kuma kuka ji dai gwamnatin tarayyar ta ce tana shirin sake fasalin wato ba da yadda za a ɗauraru za su gudanar da zaɓe a shekara ta 2023. Yayin da daga ƙetare kuma kuka ji cewa gwamnatin ƙasar Mali na tattaunawa da sojin ƙasar Rasha don yaƙar 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Don nan kuma labaran suka kammala. Muktar Yahaya Usman ne ta ci labaran da tallafin Madina Shehu Hausawa. Anas Muhammad Mande ya sada ni da ku ta kafar mu ta Facebook. Sai Amina Gambo Adam, Amina Halilu Tudun Wada ke cewa mu kwana lafiya, a ci gaba da sauraro lafiya.